Auratayya a tsakanin ƙabilun Najeriya na ƙara samun tagomashi a daidai lokacin da wani saurayi daga jihar Nasarawa ya yi sa'ar amarya daga jihar Borno, arewa maso gabacin Najeriya. To dama an ce soyayya gaban jini ce. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Koya masu sana'ar dako ke gudanar da sana'ar tasu, duba da cewa sana'a ce da ke buƙatan ƙarfi. Ana bikin duniya akan yi na kiyama. Gidan talabijin na NTA shahar Kaduna sun yi rashin gwarzuwan ma'aikaciya. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin gani ya kori jinmu na wannan mako, wanda ni taku Rukayya Naja'it zan gabatar. Wata 'yar ƙaramar Najeriya ce ta haɗu a yayin ɗaurin auren Ango Musa Shaibu Kore, wanda ya fito daga jihar Nasarawa, da kuma amaryarsa Ramlat Ibrahim Biyu daga jihar Borno. Dimbin 'yan uwa da abokan arziki ne suka yi da fifi domin shaida wannan sunna ma'aiki. Wakiliyarmu ta halarci gurin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da kaji ba sai ka tambaya ba, ɗaurin aure ne na 'yan dangi da suka fito daga jihohi daban-daban na wannan ƙasa. Wannan ya sanya babban masallacin da ke birnin tarayya Abuja ya cika makil da 'yan uwa, abokan arziki har ma da aminai. Imam Dr. Khalid Aliyu Abubakar ya jagoranci addu'an ɗaurin auren bayan kammala siga a tsakanin waliyin amarya da wakilin ango.
A daraja juna, a mutunta juna, babu wani abu aure idan an fahimci juna, an haƙuri da duk abubuwan da za ta taso, insha Allah za a zauna lafiya. Ni na auren shekaru 20 kenan, kuma ba mu taɓa samun third party ya shiga maganar mu ba, saboda haƙuri da kuma an daraja juna.
Aure kyakkyawa na game da addinin Musulunci, kowa ya tashi ina ƙoƙari aure, abin da kawai muke ce musu, Allah ya ba su zama lafiya.
Rana ce da muke ta jira. Abu ce da ake ta planning a kai kuma har Allah ya kawo mu lokaci da aka yi ta. So ina matuƙan farin ciki masa kuma ina addu'a Allah ya ba su zaman lafiya.
Da kaji wannan sarewa na nuna cewa biki ne na masu sarauta, wato aure na iyalan Wamban Wamba da ke jihar Nasarawa. Akan shirya irin waɗannan shagulgulan biki ne a bisa al'ada domin karrama ango da amarya. Inda shigansu wurin bikin na nuna fara shagulgula masu ƙayatarwa.
Share gida ma kin yi shi amarya, sai kin yi abinci kin ba shi amarya. Samina, Samina, Samina yau Samina.
Ba taro ne na jawabai kaɗai ba, har da kaɗe-kaɗe da raye-raye na ƙabilar Rindire Wudindi, kasancewar angon ɗan ƙabilan ne.
Ango ya gama ma ya canza style. Ango don see our mother now, don change style, sharp sharp.
Abu ne na farin ciki domin kuwa an ba da dama ga mata da suka halarci wannan liyafan don su rausaya duk a cikin taya ango da amarya murna.
A yayin liyafar kuwa, 'yan uwa da abokan arziki da suka ga jiya suka ga yau a rayuwar aure sun tunatar da amarya da ango akan rayuwar aure.
Su yi hankuri da juna, su rungumi juna hannu biyu da sanin cewar ba wanda ya isa ya cika goma, ko da shi waye. Za a iya samun wasu lokatai wanda ra'ayi ba zai zo ɗaya ba, amma saboda zaman tare da abin da ta ƙunsa, dole kuma a yi hankuri da juna.
A farin ciki ba iyaka, ba zan iya kwatanta farin cikin ba. Dan shi ne ɗan autana. So na yi na ƙarshe kenan. Ina farin ciki, na murna sosai, na gode. To shawara dan bashi ya kula da ita, shi ma ya san tarbiyyar nan kam muna yi a gida, amma ya kula da ita inda ya kamata, haƙƙi na aure, haƙƙi ta na mata ya bata aurenta, haƙƙinta.
Yadda muka sani, ita daga wani jiha ne gaba ɗaya, ba daga Nasarawa State ba. Saboda haka an ba mu amana ne. Shawara na fari shine ya riƙe amana, na biyu ya yi mata adalci, sannan na uku shine ya yi haƙuri, saboda shi aure mafi yawancin shi haƙuri ne.
Ba abin da ya fi in ce Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba su haƙurin zama tare, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba. Masha Allah.
To shawara na shine to su zauna lafiya cikin so da ƙauna yadda suka fara muka san su, ai tare muka gansu yawa. Su daɗe suna tare, a ci gaba soyayya. An gani a yi kaman ba a gani ba, a rinƙa sharewa dai.
Dubu jira mutum ɗaya. Yanzu zan sa algeta. Algeta da zan sa shi ne Allah ne da rabo, ba su ba ne da su ne da rabon da sun hana an yi sara an gaji ta Allah ba tasu ba. Zaman ka lafiya Musa Yarima, zaman ka lafiya mijin Lamrat, mijin zinariyan mata, ta Allah ba tasu ba, mace mai kamar maza kuri ne babu.
Sai dai shirin Gani Ya Kori Ji ya nemi sanin ko a ina wannan angon suka haɗu da amaryarsa.
Tabbas, wato akwai wani makaranta ana kiranta Nasarawa State University Keffi. Mun haɗu a makaranta ne, na zo wucewa, ta zo wucewa, Allah dai ya yi sai muka haɗu. So ka ji haɗuwar mu. Ai wato gaskiya natsuwarta, tana da natsuwa, tana kuma da hankali sosai, kuma yarinya ce mai kulawa. Saboda haka ba sai an faɗa ma wani ba, duk wanda ya same ta ya yi dace da yardan Allah.
Lallai wannan amarya kin yi dace, domin kuwa 'yan Wamba an san su da riƙe gida. Fatan mu a nan shine Allah ya ba da zaman lafiya.
Mutuwa rigar kowa, domin kuwa kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Haka al'amarin ya kasance a gidan talabijin na NTA Kaduna a daidai lokacin da mutuwa ta ɗauke mataimakiyar daraktan shiyar shirye-shirye, wato Sirali Musa. Mutuwanta ya jefa ma'aikatar tashar NTA Kaduna cikin kaɗuwa da juyayi, duba da kyawawan halinta. Dama an ce hali wankyau. Sanda Adamu ya aiko mana da wannan rahoto.
Marigayiya Sirali Musa ta kasance mai gabatar da shirye-shirye a NTA Kaduna. A matsayinta na mataimakiyar shugaban sashen gudanar da shirye-shirye, ta kasance tana gabatar da wani shiri mai suna Christian Faith Talk, wanda maƙasudin gudanar da shirin shine koyar da halin kirki ga al'umma.
Because you are a man, there is no book that gives you the privilege to misbehave.
Wannan shine yadda take gudanar da shirinta a lokacin rayuwarta. Sai dai kuma lokaci ya yi halinsa a yayin da kwatsam mutuwa ta ɗauke ta. Wannan shine halin da abokan hulɗarta suka kasance a ciki, a inda suka kasa riƙe kansu. Tashar gidan talabijin ta NTA Kaduna sun shirya taron addu'a wa marigayiya a matsayinta na ɗaya daga cikinsu, wacce suke ƙauna a ransu ko a bayan mutuwarta.
Ba ta da ɗagin kai, kuma tana da kula da aikinta da kuma kula da hakkin kowa da kowa. Ba ta yi kamar ita tana gaba da kai ko kuma dai wani abu.
Ko da ma wani abu ya faru tsakanin kai da ita ɗin, nan da nan za ta nuna ɓacin ranta kuma ya wuce kenan.
Mun koyi abubuwa da yawa a wurin anti in terms of production, TV production. Mun samu darasi ba ƙanana ba a wurinta, kuma mun yi missing ɗinta.
Ita ta zama kamar mamana a wajen aiki. Ta bani shawara abubuwan da nake yi yanzu. Ita ne komai.
Tana kula da mu, ta yi mana komai. Dukkanmu mu 'yan Adamawa, 'yan Borno gaba ɗaya da muna nan a NTA. Mu mun san cewa mun yi rashi. To Allah ya rufa mata asiri, Allah ya gafarta mata, mu ma Allah ya sa mu cika da imani.
Marigayiya Sirali Musa a lokacin rayuwarta ta kasance wacce ta gina alaƙar mutunci da girmamawa tsakanin abokanta da kuma abokan hulɗarta.
Ta bar wani irin gap da gaskiya da wuya a samu wanda zai cike shi, amma dai koma me ya faru dai sai mu ci alhamdulillah, mun gode wa irin rayuwanta.
Duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa kuma lokacinta ne ya yi. Kawai addu'an da za mu yi mata shine Allah ya sa ta huta, kuma Allah ya ba mahaifinta da 'ya'yanta dangana da kuma ma'aikatan NTA gabaki ɗaya.
A wajen iyalan marigayiya kuma mutuwarta ba ƙaramar girgiza su ta yi ba.
Mami, mun gode sosai da abin da kin muna. Mun gode da yadda kin nuna muna ƙauna.
Zan tuna da ita da yadda ta taimake mu, bata yi mana kaman mama kaɗai ba, amma kaman ƙawata.
Na koya abubuwa sosai a gare ta, ko ta fannin zaman gida, ko ta fannin aikace-aikace, gaskiya na koya abubuwa sosai.
Mace nagari ce sosai kuma wanda mai son zaman lafiya, ita mai yawan kyauta ne sosai, tana taimakon mutane ainun.
An binne ta a maƙabartar Barnawa bayan gudanar da addu'o'i.
Mutumiyar arziki ce, idan har mutum yana kusa da ita zai gane tana iya sadakarwa akan mutanen da ma bata sani ba.
Ko ba ni da shi, za ta ɗauka daga gidanta ta bani. So ina zan ringa tuna da kirkinta da yadda ta riƙe ni kamar kanwanta. Don wani lokaci ma don yayana za ta sa shi dole ya mun abu.
Marigayiya Sirali Musa ta rasu tana mai shekaru 57, ta bar 'ya'ya uku, miji da kuma mahaifi Dr. Bata Musa, tsohon sakataren dindindin a tarayya. Za a yi rashin sadaukarwarta, ƙanƙan da kai, jajircewa da kuma wasu halayenta na gari.
To ina ganin ba ma'aikatan jihar Kaduna ne kawai suka yi rashin wannan mata ba, har mu ma da muke nan Abuja mun yi rashin ta, sai dai mu ce Allah ya kyautata namu bayan nasu. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa a bar alfaharinmu. Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa,
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrikan ka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki nai dan ki zo na Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Wani lokaci mutum kan yi mamakin yadda kayayyakin da aka watsar a bola ana juya su zuwa abubuwa masu amfani. Wannan ya kawo mu ga batun nan da ake kira jari bola. Ko yaya wannan sana'a take kuma menene tasirinta ga rayuwar al'umma a halin yanzu? Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi ya mana duba ga sana'ar, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
Jihar Kaduna, al'umma na jefar da ledodi da robobi da suka yi amfani da su kusan ko'ina, a inda suka toshe magudanar ruwa, kuma kana iya ganin su a ko'ina a kan tituna. Ana ƙona su ko kuma ana barin su a kan tituna, wanda kuɗi ne sosai. A inda jihar take fama da wannan ƙalubale na yanda ake jefar da robobi a ko'ina, wasu mata a Kakuri na amfana da wannan al'amari a inda suke samun kuɗaɗen da suke lura da iyalansu. A babban wannan guri da ake ajiye irin wannan kayayyaki na roba, matan suna samun ₦1,000 a kullum.
A gaskiya yana da kyau.
Yana rufa miki asiri?
Yana rufa ma asiri.
To me za ki ba labari me kike amfana da shi?
Ba wani wahala, ni dai ina jin daɗi saboda daga cire murafe sai cire label ɗin roba ɗin. Gaskiya ina jin daɗin aiki ɗin.
Nawa kike samu
Ina samu kamar 115 kowane rana.
kowane rana?
Kasuwanci alhamdulillahi.
To nawa kike samu a kullum?
A kullum nakan samu 500, 1,000.
To da shi kuma kike ci da iyalinki da
Ƙwarai, ina biya ma yarana kuɗin makaranta.
Da me kuma?
Ina kuma taimakon iyaye da mijina, duka ina taimakon su.
To Allah.
Wannan mai gurin robobin nan da ake tara su domin kai su jihar Legas a sauya musu fasali ya bayyana cewa shirye suke da su ƙara zage damtse wajen wannan sana'a.
Gyara, za mu yi baling, za mu kai Lagos. Su kuma za su crushing ɗinsa, su washing, su packaging ɗinsa, za su kai waje. Suna kaiwa kamar Spain, Germany, China, har India ana kaiwa.
Me ake da shi?
Suna yin abubuwa da dama da shi wannan abu gaskiya. Dan na faɗi labarin suna yin kaman JC haka da shi ake yi da wasu abubuwa da ya kamata.
Na yi karo da wani ma'aikaci a wannan guri da ake tara irin waɗannan robobi, wanda yake da karatun matakin digiri a jami'ar Adamawa.
Na karanta political science.
A to me yasa ka shiga wannan sana'an ka tsaya ka
Eh, gaskiya abin da sa na shiga wannan sana'an nan, to ka san yanzun nan abubuwa yayi wahala kuma ba aiki. Bai kamata muna tsaya muna jiran aikin gwamnati ba wanda mun san cewa babu. Aƙalla ya kamata mutum ya taimaka ma kansa da iyalansa da 'yan uwansa da danginsa.
Waɗannan mata dai sun fara ɗauko waɗannan robobi ne kaɗan-kaɗan daga gidaje da ma cikin garin Kaduna, kana suka tara shi ya yawan haka da har yanzu ya zama kuɗi, motoci na shigowa domin ɗaukan shi zuwa jihar Ikko.
To za mu yi kira ga matasa a daina raina sana'a. Wannan sana'a gashi ya taimaka ma wasu matasan har sun taimaka wa kansu da kuma wasu nasu. Saboda haka an ce zaman banza ba shi da kyau. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makwabcin mai akuya ya sai kura. Wannan ke nuna cewa kowane mutum da irin sana'ar da zai yi domin samun abin masarufi. Dako sana'a ce da ɗaukan kaya domin rage ma wani nauyi da sauƙin kai komo. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto akan tasirin sana'ar dako a kasuwar Kano.
A ziyarar da wani sassa na kasuwar Singa ya gano yadda matasa ke gudanar da sana'ar dako ta hanyar ɗauka da kuma sauke kayayyaki.
Wasu daga cikin masu wannan sana'a sun bayyana wannan sana'a a matsayin sana'a mai romo, domin kuwa tana biya musu buƙatunsu.
Babu abin da za mu ce sai godiya Allah. Daidai gwargwado muna samu mu ci mu sha hammi ma wasu ma. Ba abin da za mu ce gaskiya, tunda ta kai ga mun yi aure da wannan sana'a, ni kaina na yi aure, na yi gida, kuma dai duk ba za a rasa ɗan abubuwan dai duk da ake ma 'yan uwa da abokan arzika ba.
To alhamdulillah, ana maneji duba ga yanayi yanda muka tsinci kanmu a na matsi na tattalin arzikin ƙasa da kuma kamar in ce maka, amma dai alhamdulillah in an fito ana ɗan samu dai abin da ake samu baya taka kara ko ya karya.
Aikin nan yana buƙatar ka riƙe amana. Duk wanda zai shigo aikin nan muna gaya mai riƙe amana, tunda wasu suna shigowa su saje da mu leburori su ba daidai ba. Amma wannan babban wannan ribar wannan aikin dai kawai in ka riƙe amana, alhamdulillah.
Sun bayyana dangantakar da ke tsakaninsu da waɗanda suke wa aiki a matsayin dangantaka mai kyau, inda suka shawarci mambobinsu da sauran al'umma da su girmama sana'arsu su kuma zamto masu gaskiya. Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun bayyana 'yan dako a matsayin masu ruwa da tsaki masu muhimmanci a gare su, wanda suka ce haƙiƙa suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban kasuwancinsu.
Idan aka ce ba 'yan dako, ai harka ba za ta yi ba. Domin sai dai dukkan kowanne mai shago ya tsaye da daina sai da kaya, ya koma yana ta wala Allah ya kwana biyu uku yana sauke kaya, sannan ya zo ya kuma ci daga baya kuma ya zo ya fara tunanin ya zai sai da kaya. Domin duk wanda ya wuni yana sauke kaya wanda ba sana'arsa ba ce, da wahala gobe ya moru. Yanzu kamar kai na ce zo ka sauke fulawa buhu 100 ma, na tabbatar ina jin a gidanka na jarida na NTA wala Allah sai an yi sati ba za a ganka ma taka ko kullum sai ta dora ma ruwan ɗumi. To kaga ko ai abin ba zai yiwu ba. To kowa ka bar shi akan sana'arsa kawai.
Sun bayyana cewar akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu, wanda kuma shugabancin kasuwanni na ƙoƙari wajen ganin cewa an kare musu mutuncinsu tare kuma da inganta yanayin jin daɗi da walwalarsu.
To a nan sai dai mu ce Allah ya taimaka wa duk mai neman na kansa. A daidai wannan lokaci zan naɗe tabarman shirin, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku Rukayya Naja'it nake cewa a huta lafiya.